بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 26 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah kuma babban majidadin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1436, wanda ya daidai da 13 ga watan Julai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2015. Allah Madaukakin Sarki ya sake haɗe mu a wannan masallacin wanda ke ƙofar gidan wani dattijo da ake kira Leba a cikin unguwar Kokoron wadda ke cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja.
Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ibadodinmu ya kuma sa albarka da alkhairi a cikin rayukanmu ga baki ɗayansu. Da yarda Allah, yau shine karatu na ƙarshe da za mu yi a wannan shekarar, 26 ga watan Ramadan. Wannan shine karatu da muke fatar ya kasance na ƙarshe da za mu yi a wannan azumin a cikin wannan masallacin. Dama haka kowane al'amari yake in dai al'amarin duniya ne. Gobe duk wanda ya halarci wannan masallacin, ya dubi farfajiyar masallacin da duk inda ya saba ganin mutane suna zama, zai ga wurin ya koma mishi tsit, babu kowa. To kamar haka duniya ta fara, kuma a hakan za ta ƙare. Allah Madaukakin Sarki ya halicci duniya, bai halicci kowa a kanta ba, ya bar ta tsawon lokaci tana a haka. Daga baya yake faɗa ma mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, cewa zan sanya mayau, zan sanya khalifa na a doron ƙasa. A lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa ma mala'iku haka, ƙasar ya riga ya halicce ta ta daɗe. Don haka ne ma da ya tashi halittar ɗan Adam, sai ya hori mala'ika Jibril ya je ya jimƙo daga kowane irin nau'in ƙasa. Mala'ika Jibril ya jimƙo yashi, ya jimƙo ƙasa wadda take mai taki a cikinta, ya jimƙo ƙasa mai duwar wasu a cikinta. Haka sai da ya ɗibi dukkanin nau'in ƙasar da take bisa doron ƙasa. Da wannan nau'in ƙasar ne Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Ta yadda ‘ya'yan Adam za su kasance ne gwargwadon irin ƙasar da Allah ya halicci su da ita. Wani mutum, Annabi ya ce, za ka gan shi ƙarfa, bi ma'ana ƙasa ce mai ƙarfi aka halicce shi da ita. Wani kuma za ka gan shi mutum kamar taliya haka ko? To shi kuma ƙasa ce mai laushi haka aka halicce shi da ita. To haka Allah Madaukakin Sarki ya halicci ‘yan Adam, ya ɗora mu a doron ƙasa domin mu kasance khalifofi shi, mu riƙa zartar da hukunce-hukuncen shi. Da kuma ya kawo mu akan ƙasar, ba ƙyale mu yayi ba, sai da ya faɗa muna cewa fa zai riƙa aiko muna shiriya lokaci bayan lokaci. Fa in ma ya atiyannakum minni hudan.
فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah Maɗaukakin Sarki lokacin da ya aje Annabi Adam alaihi salatu wassalam a kan doron ƙasa, zuri'ar Annabi Adam tana na a cikin tsatson Annabi Adam. Ya ce, ku sauko ga baki ɗayanku zuwa ga doron ƙasa, fa in ma ya tiyannakum minni hudan. Idan shiriya ta zo muku daga gare ni, faman tabi a hudaya, wanda duk ya bi shiriyata, aka karanta mishi daga littafin Allah ya ce sami'tu wa ata'tu, aka karanta mishi daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce sami'tu wa ata'tu, to wannan Allah Madaukakin Sarki ya ce la khawfun alaihim. Ire-iren waɗannan mutanen ba su da tsoro tare da su a yinin kiyama, ba za su shiga cikin tsoro ba. Malamai suka ce ɗan adam yana shiga cikin tsoro biyu. Tsoro na farko bayan mutuwa, idan ya kasance bai aikata aiki na gari ba, aka fara mishi azaba ta barzahu, ya riƙa ɗanɗanar azaba ta barzahu wadda da za a haɗa azabar duniya ga baki ɗaya, dukkanin wata matsala da wani ciwo da wata rashin lafiya da wani mummunan yanayi da duk mutanen duniya ke ciki, a haɗe ma mutum ɗai shi, to bai kai 1 bisa 1000 na azabar da ake yi a cikin kabari ba. To idan ya fara jin wannan azabar ta kabari, sai ya fara tunani, o wannan faso man taɓi kenan, shi idan an je lahira kenan kaka al'amari zai kasance. To daga wannan lokacin zai fara shiga cikin tsoro da kuma tashin hankali. Harar da Israfil ya busa ƙaho na fatul ba'as, kwatsam mutane kowa ya miƙe a cikin farfajiyar kiyama.
Ɗan adam ya ɗaga kai sama ya ga ba sama da ya saba gani ta ba. Ya dubi ƙasa ya ga ba ƙasar da ya saba gani ba ce. Ƙasa ce wadda babu dutse a cikinta, ƙasa ce kuma wadda babu tudu, babu gangara a cikinta, ƙasa ce miƙaƙƙiya. Ɗan adam ya dubi haka, ya dubi nau'o'an halittu na Allah ga sunan waɗanda bai taɓa sani ba. A wannan lokacin zai ga mala'ika Jibril ga ya can ya sauko da fiffike shi 600, ya ga ga wani mala'iki can mai fiffike 400, ga mai 200 nan, ga mai 10 nan. Zai ga mala'iku daga cikinsu akwai wanda tsuntsu ke tafiya shekara 700 daga kafaɗa shi bai kai zuwa ga kunnen shi ba. Sa'an nan ɗan adam ya duba ya ga ga aljannu nan daban-daban, ya duba ya ga halittun Allah waɗanda ya taɓa gani da waɗanda bai taɓa gani ba, waɗanda ya taɓa jin labarinsu da waɗanda bai taɓa jin labarinsu ba. Sai ya ga duk da mala'ika Jibrilu gashi tsaye ya sunkuyar da kai, ya aminta da cewa shi bawa ne daga cikin bayan Allah, ya aminta da cewa shi ba komai ba ne kuma ba kowa ba ne. Sai ya dafe baki, to wai wannan mummuna aikin da na aikata a can duniya, shin ƙaƙa ko zan kasance a wannan yini? Yanzu ni wane ne? Mutum ya dubi jikin shi, ya duba ya ga yadda jikin shi yake, ya kalli mala'ikin Allah ya ga yadda yake. Ga gungun mutane nan sun koma ‘yan ƙalilan, an haɗa mutane tun daga Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa ga ɗan autan ‘yan Adam. Ga su an haɗe su guri ɗaya suna tsaye, ga gungun mala'iku can waɗanda babu shakka mala'ikun sun lunka mutane da yawa linkin ba ninkin. Ga aljannu can a tsaye, ga wani ifritin minal jinni can wanda ya yi a game mutum 1000, ga wani can girman mutum 100, ga wani can girman mutum 50, haka ga halittun Allah nan daban-daban. To a wannan lokacin ɗan adam zai shiga tashin hankali. Shin kenan ƙaƙa ake ciki? Ya ɗaga kai ya dubi sama sai ya ga saman ta tsage. Ga sama ta yi jajir kamar fatar akuya, sa'an nan ga ta ta tsage. Mala'ikun nan kuma daɗa saukowa kawai suke yi daga cikin wannan saman. To a wannan lokacin mutum zai shiga tashin hankali da rikici. Amma wanda duk ya bi karanta wa Alƙur'ani kuma ya bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba a yinin kiyama. Malamai suka ce tsoro yana kasancewa ne gabanin saukar azaba ko? Shi ko bakin ciki yana kasancewa ne bayan saukar azaba. Bi ma'ana a yinin kiyama ba za su shiga cikin masu damuwa ba. Sa'annan daga ƙarshe aljanna za su shiga, don haka ba za su yi bakin ciki ba. Waɗanda ko duk suka wayi gari a rayuwar duniya suna saba ma Allah fa, to babu shakka duk wanda ya daga kai cikinsu ya kalli waɗannan al'amuran ya san tashi ta ƙare. Domin ko rana ce wallahi ba mai sauƙi ba, rana ce wadda take ɗauke da al'amura daban-daban. Mutane za a yi sahu daban-daban, yau ga shugaban ƙasa, ga masinjan shi, ga libaran shi can a gefe, sa'an nan ga wani basarake can, ga dogarin shi, ga mai tsaron gidan shi, ga mai mishi yankan fulawa, ga kowa tsatsaye guri ɗaya tsirara, babu wanda yake sanya koda da zobe ga hannun shi. Annabi na karantar da haka, Ummul mu'minin ta dafe baki, "O ya Rasulullahi, maza da mata guri ɗaya?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kama kanki, ai bala'in da ke cikin wannan yinin yayi yawa. Wa mutum nan wa ma kula da wanda yake tsaye tare da shi?" Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowane mutum yana da sha'ani wanda ke gaban shi. Za a baka damar ka tuna daga radda ka sauko cikin duniya, kukan nan da kake yi na saukowa da bakin nan za ka tuna da shi har zuwa lokacin da shi ɗaka ta fita. Babu aikin da za ka aikata face sai ka tuna da shi. Idan mutum ya tuna ya kalli kuma irin azabobin da Allah ya tanada, sai hankalin shi ya tashi, zuciyar shi ta riƙa bugawa, idanuwa su riƙa fitowa ƙuru-ƙuru. Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta waɗannan idanuwan sun fito ƙuru-ƙuru, babu ƙyaftawa, mutum bai iya ya ƙyafta idanun, ga su turu-turu.
Mace, namiji, bature, bahaushe, balarabe, ga kowa tsaye guri ɗaya tsirara. Ga azabobi nan da Allah Maɗaukakin sarki ke sa ana wucewa da su. Jahannama ce, ga wasu mala'iku can su biliyan 4 da miliyan 900 sun jawo ta. Suna so su ɗauko ta, sun kasa su jawo ta. Suna riƙe da ita gire-gire suna tafe. Mumini na kirki idan ya duba bai ganinta, bai ganinta, bai ganin su. Don haka hankalin shi ba zai tashi ba. Mutumin da ke ganin jahannama din shine mutumin da ya wayi gari a duniya yana saba ma Allah. Domin wallahi wutar jahannama ta fi duniyar nan girma sau 1000. Mala'iku za su zo riƙe da ita. Ka dubi saƙon ƙirar jikin waɗannan mala'ikun, amma ba za su iya cira ta su raba ta da ƙasa ba, giri-giri kamar an ba yara buhu haka suke tafe da ita. Sannan ka dubi adadinsu, su biliyan 4 da miliyan 900. Wanda fa wannan adadin fa sun kusa su kai adadin yawan mutanen da ke rayuwa a wannan zamanin faɗin duniya gaba ɗaya. Sai mu dubi irin wannan adadin, ‘yan uwa musulmi, su ne fa suke janye da wuta. Wa burrizatil jahimu liman yara, ko Allah madaukakin sarki ce za a bayyanar da wutar jahim, sai dai liman yara, ga wanda yake ganinta. Mumini shi ba sai ya ganta ba, Allah ya riga ya isa mishi da wannan. To haka al'amarin zai kasance. To sai Allah madaukakin sarki ya ce wanda duk ya bi Allah ya yi aiki na ƙwarai, to babu tsoro gare shi, sa'an nan babu baƙin ciki gare shi a yinin kiyama. Irin waɗannan mutanen su ne muminan da suka wayi gari a rayuwarsu ta duniya. Idan gari ya waye, lissafi suke yi, ayyukan da suka aikata na gari guda nawa ne, kuma miyagun ayyukansu guda nawa ne. Lissafi fa suke yi, ba su taɓa bari miyagun ayyukansu su rinjayi kyawawan ayyukansu. Su ne waɗanda suke tsayuwa a cikin dare suna ta sallah, waɗanda suke kwaikwayo da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda an ba shi aljanna, shine shugaban 'yan aljanna ga baki ɗaya. Babu wani daga cikin bayan Allah wanda zai shiga aljannan nan gabanin annabi ya shige ta. Bugu da ƙari, babu ɗaya daga cikin talikai wanda zai samu rabo a cikin aljanna irin rabon da annabi zai samu. An ba shi tashi certificate ta aljanna a nan duniya. An kuma ba shi damar ma ya baiwa waɗanda yake so certificate na shiga aljanna. Da zai faɗe ka ya ce kana cikin aljanna, to wallahi dukkanin sabon da za ka wa Allah, Allah sai ya saka aljanna. Amma tare da haka ya miƙe cikin dare sallah yake yi. Ya ce muna jin zuciyar annabi tana ta farfasa, yana cika, yana kuka a cikin sallah. Ka azizil mirjal, yadda ka san tukunya an aza ta ana tafasa ruwa suna motsi haka, haka ake ji cikin ƙirjin annabi. Sallah yake yi, kuka yake yi, sallah yake yi, kuka yake yi. Gari ya waye ya tashi kafafuwa sun kumbura, gobe ya sake kuma komawa ya yi sallan kamar jiya. Haka yake ta yi har sai da kafafuwan bayan sun kumbura suka fara tsatsagewa. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqumu min al-laili hatta tatafattara qadamahu. Wata ruwayar hatta tazlu'u qadamahu, wata ruwayar hatta nafaqat qadamahu. Annabi yana miƙewa cikin dare yayi ta sallah har sai kafafuwan shi sun riƙa kukkumburewa. Kai da suka ci gaba da kukkumburewa sai da suka zamo suna tsatsagewa saboda tsayin da yake yi a cikin sallah, tare da cewa kuma an gafarta mishi duk abin da ya aikata. Ummul mu'minina Aisha ta zo da hadisi, hadisi yana cikin Al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a as-Sabir fil Mihna, shine hadisi na 17,999 a cikin Al-Musnad. Annabi sallallahu alaihi wa sallam tsayuwa yake yana sallah, yana kuka a cikin dare. Sahabbai suka taru suka ce, ya Rasulullahi, wai sallah ta me kuma kuka na me? Alhali Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka.
Abinda ma baka aikata ba na zunubi, in ma za ka aikata, Allah ya yafe maka. To kuka na me ya Rasulullah? Ka kwanta ka huta. Yace afala akunu abdan shakura? E, ba zan zamo bawa mai gode ma Allah ba? Shine fa abinda annabi ke faɗi, wanda shine shugaban bayan Allah ga baki ɗaya, shi zai riƙa tuta. Annabi ya ce ana sahibu liwa'il hamdi yawmal qiyama. A yinin kiyama shi zai riƙa tuta, dukkanin mumine suna biye. Cikin waɗannan muminan wallahi har da su Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda maji daɗin Allah ne fa, maji daɗin Allah ne Annabi Ibrahim. Amma kuma tare da haka yana nan baya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Annabi Musa wanda ya yi magana da Allah ba tare da tafinta ba, shi ma fa yana bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Annabi Isa wanda aka haifa ba tare da uba ba, wanda Allah madaukakin sarki ya ɗauke shi ba tare da ya mutu ba, sai bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan ya dawo ya yi tashi mutuwar. Ga annabawa nan daban-daban, duka suna biye da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana riƙe da tuta ta mutanen da suka gode ma Allah kan ni'imar da ya musu. Har ma Allah Maɗaukakin sarki zai aza Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa wani babban matsayi, wanda wannan matsayin duk da Annabi Ibrahim da sauran annabawa sai sun riƙa cizon yatsa, ina ma a ce sun samu koda rabin wannan matsayin ne. Duniya babu wanda zai ga wannan matsayin, zai ga wannan muƙamin wanda Allah Maɗaukakin sarki zai ba annabi, face sai ya ji kwaɗan wannan muƙamin. To amma tare da haka kuma sallah yake yana ta kuka, sallah yake yi yana ta kuka. Bugu da ƙari, idan ka ɗauki dukkanin manyan mutane na gari tun daga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, sai ka same su cikin dare ba bacci suke yi ba, wallahi sallah kawai suke ta yi a cikin dare. Haka ma dukkanin salihan bayan Allah sallah suke yi a cikin dare. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Wallahi dan kaɗan ne cikin dare suke samu su ɗan runtsa haka su kwanta. Da sun kwanta da sun miƙe, domin ko babu wanda ke iya sakewa ya kwanta ya yi bacci bacci cikakke, alhalin kasancewar mala'ikin mutuwa na ziyarta shi kowace sa'a. Babu mamaki sa'ar nan da ya kwanta yana son ya yi baccin nan mai daɗi, ta dace da sa'ar zuwan shi lahira. Don haka babu wanda ke iya sake jiki da wannan duniyar a cikinsu. Kowannensu ƙoƙari yake ya ga cewa ya bauta ma Allah, ya yi ma Allah wata ibada. Sai ka duba fa Annabi Ibrahim Khalilur Rahmani, shine mutum na biyu da sunan shi ya fi fitowa a cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci Annabi Musa sama ga yadda ya ambaci sunan wani daga cikin talikai a cikin Alƙur'ani. Daga shi kuma sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wanda Annabi Ibrahim babu wanda bai san matsayin shi da kuma girman shi ba ko? Inna Allah taqazani khalilan kamar taqaza Ibrahim khalila. Hadisi ne na Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya riƙe ni maji daɗi kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim maji daɗi. Bugu da ƙari, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man yargabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Ka duba duka wannan fa yana nuna irin darajar da ke ga Annabi. Hadisi yana a Al-Musnad. Ruwaya ce ta wani marwaici da ake kira Muktar bin Fulful, wanda hadisan shi hasanun ne, sun taka martaba ta hasan. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana wani mutum ya kira shi ya ce ya khairal bariya, ya kai shugaban talikai. Ya ce a ba ni ba ne. Ya ce zaka Ibrahim, wanda yake shine shugaban talikai shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Amma a yinin kiyama Annabi Ibrahim zai tashi hannun shi ga gaba, wallahi tsoro yake yi, yana tunani to kaka lamarin nan fa zai kare. A rayuwar shi ya zauna shekaru aru aru, ya zauna sama ga shekaru 130 a duniya, to amma kuma ya taɓa saba ma Allah sau uku.
Waɗannan saɓon da ya yi sau uku su ne fa yake tunani ya zai fuskanci Allah da su. Sabo na farko cikin uku ɗin nan fa, wani azzalumin sarki ne, wani fir'auna ne a ƙasar Egypt, wanda annabi ya siffanta jabbarun minal jababira, wani kangararre daga cikin kangararrun sarakuna. Shine yake so ya ƙwace matar Annabi Ibrahim, wadda ake kira Sara. Malamai suka ce ta kasance min ahsanin nisa'i, tana cikin mafi kyawun matayen duniya. Har ma ana dubin ita ce ta biyu daga matar Annabi Adam Hawwa'u ga kyawu a duniya ga baki ɗaya cikin mata, sai matar Annabi Ibrahim Sara. To shi na aka tambaye shi, wannan me take gare ka? Idan ya ce matar shi ce, za a kashe shi. To domin ya kuɓuta da rayuwar shi sai ce ‘yar uwata ce. Kun ga aƙalla ma tana iya zama ‘yar uwar shi musulma ko? To amma tsoro yake jiya zai fuskanci Allah da wannan. Na biyu kuma gumaka ya sassare, gumakan da al'umma shi suke bauta ma. Ya sassara waɗannan gumakan, aka zo ko da aka duba aka tarar da gumakan ga su an sare su. Suka tambaye shi, ya wane, suka tambaye juna, wane ne ya aikata muna irin wannan karan aiki? Uwayen gijin mu masu biya muna bukatoci su tsare mu daga sharrin masharranta, kuma har wani ya zo ya sassare su? Yau ko mun shiga uku. Aka yi ta bincike, ana ta bincike. Sai wasu mutane sun ce, kai wallahi mun ji fatan wani saurayi yuskaru Ibrahim. Karanta muna ayan Alaramma, wanda ake kira Ibrahim.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labarin lokacin da suka dawo daga ibadarsu, suka tarar da gumakan an sassare su, sai suka fara maganganu wa junansu. Man fa'ala haza li alihatina, shi wai wane ne ya aikata haka ga iyayen gijinmu? To ko duk wanda ya aikata haka babu shakka yana cikin azzalumai. To sai wasu mutane suka ce, kai, mun faji wani saurayi yana ambaton gumakan ga yuqalu lahu Ibrahim, ana kiran wannan saurayin Ibrahim. Mun ji fa yana aibanta iyayen gijin nan namu, ko muna ganin alamar cewa babu shakka wannan saurayin shi kaɗai ne cikin garin nan ke iya aikata wannan aikin. Sai aka ce a zo da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Aka zo da Annabi Ibrahim, aka gabato da shi, ga mutane suna halarce suna shaidun abin da ke faruwa. Sai suka ce, ya Ibrahim, a anta fa'alta haza li alihatina? E kai ka aikata wannan kazan aiki ga iyayen gijinmu? Kana da hankali? Sai ce, a ai ba ni na ba, babban su ne ya aikata, tun daga su an sare su, shi babban ba a sare shi ba. Ai amsa ga hili take. Amma ku tambaye shi ko shi ne, ko kuma ku tambaye su waye musu haka in sun kasance suna magana. Daga nan sai suka dawo suna waiwayar juna cewa to abubuwan nan da muke bauta ma, gashi an zo ana saran su ba su kare kansu ba. Anya ko in an zo saran mu, mu suna kare mu? Gashi an sare su an rasa wanda ya sare su, ba su iya faɗi kuma. An komo ana a cinna ma wannan laifi, a cinna ma wancan laifi, saboda ba su iya faɗin wanda ya yi. Shi babban gashi tsatsaye, amma ko bai iya faɗi. In ma wani ya sare su bai iya kare ƙananan, gashi shi ne babba. Sai abu ya koma musu haka. To wannan ƙaryar ita ce ƙaryar da Annabi Ibrahim Ya yi ta biyu wadda yake tsoron Allah ya kama shi da ita. Na uku kuma, suna fita wajen bautar iyayen gijinsu a wasu kwanaki na shekara. To an tashi an gargada Annabi Ibrahim yana yaro. To idan ya sake ya tafi, zai je wajen bautar gumaka ne, shi kuma ya san gumakan nan fa aikin banza ne. To ya zai yi? Sai daga kai ne sama yana kallon taurari haka. Suka tambaye shi lafiya, ya ce bai da lafiya. Wannan rashin lafiyar da ya ɗora ma kan shi, sai suka wuce suka bar shi gida, bai je yayi wannan bautar ba. To waɗannan laifukan guda uku su ne Annabi Ibrahim fake jin tsoron ya zai yi da kai nai, ya zai yi a yinin kiyama. Idan ya tashi a yinin kiyamar kuma tsoro yake ji, hankalin shi na tashi. Wanda inda ni da kai in mu aikata haka, abinda ma muke zato za mu samu lada ko yana cikin mafi kyawun ayyukan da muka aikata ma Allah, haka za mu ji. Amma kuma shi gashi tsoro yake ji. To idan irin Annabi Ibrahim mai irin wannan girman daraja, wanda Allah Maɗaukakin sarki ke ainihin yabo guri daban-daban a cikin Ƙur'ani, idan iri ne wanda shi ya sanya muna suna musulmi, gabanin Annabi Ibrahim al'ummar da suke kan hanya ta gaskiya ba musulmi ake kiransu ba. Shi ne mutum na farko da ya fara sanya muna al'ummar musulmi. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kori Annabi Muhammad, ya ce, "Ani tabi millata Ibrahim hanifa." Ya kai Muhammad, ka bi tafarki Annabi Ibrahim hanifan, wanda ya karkace ma dukkanin barna ya fuskanci gaskiya. Sa'an nan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Annabi Sulaiman, Annabi Dawud, Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Yaqub, Annabi Ismail, Annabi Ishaq, duk zuriyar Annabi Ibrahim ne. Ku duba ku ga irin darajar da ke ga Annabi Ibrahim, amma kuma a yinin kiyama tsoro yake ji. Yana cikin tashi a hankali, za a zo ma a neme shi ceto. Ya ce, kai ba ku san na aikata ma Allah wani laifi ba, ni fa na aikata kaza. Ya ce, ina ayya Ubangiji na yayi fushi wanda bai taɓa yin irin shi ba. To balle ni, balle kai, waɗanda dare da rana ba mu da aiki face saba ma Allah, ba mu da aiki face fada da addinin Allah. To ya al'amarinmu zai kasance kenan? Don haka ya uwa musulmi, akwai gyara mai yawa a kanmu. Kowa ya waiwayi aikin da yake aikatawa kuma ya san hanyar da zai bi ya gyara. Kowa ya san aikin da yake aikatawa, ya san kuma yadda za a yi ya gyara. Mutum ko na sanin gaskiya idan yana halartar gureren wa'azi da kuma makarantun ne inda ake karatu. Bai taɓa zama hanzari, jahilci bai taɓa zama hanzari ga wanda Allah ya raya ya ba lafiya, ya girma, ya san hanyar da yake nemo abin da zai ci ya sha, ya yi sutura, ya yi bukatoci ne na duniya, sannan ya ce ko bai sa addinin Allah ba. Dole ne ka tashi ka je makaranta ka yi karatu, dole ne ka zanka halartar wuraren karatu. Yanzu da Allah ya kawo hanyoyi na sauƙi daban-daban, dole ne ka riƙa biyar hanyoyin da duka za ka samu ka dai cewa ka san addininka. Ga memory nan da ake sawa ga waya, ga kasusuwan CD nan da makamantansu, waɗanda za ka samu ilimin da a can da sai an haura kumi an yi tafiyar wata 3 kamin a kai ga wannan ilimin. To yau gashi kana kwance a cikin ɗakinka, kana saurare kuma a kowane lokaci, wanda babu shakka wannan wani al'amari ne mai mahimmanci, mai amfani matuƙar gaske, kuma wanda ya kamata mu saka a cikin zukatanmu. Bugu da ƙari, yana cikin abubuwan da suka wajaba ga mutum ya tabbatar da cewa aƙalla yana halartar gureren da ake karatun addini na makaranta, wanda ake buɗe littafi ana sawa, ana faɗa mishi, ko da ko shekara ɗaya ɗaya ne ake faɗa mishi a kowace safiya.
To ya kasance aƙalla yana karatu a hankali a hankali, zuwa gaba zai tara ilimin. Ko da bai zama malami ba, cikakken malami, to alal aƙalla zai bauta ma Allah ala basira, ba wai yana bauta ma Allah kamar yadda ya ga mutane suna bautar Allah ba. Ina fatar za a kiyaye da wannan. Bugu da ƙari, mutum ya yi faɗa da zuciyar shi. Babu shakka Iblis da rundunar Iblis, waɗanda mafi yawancinsu su ne Yahudu da karnukan farautarsu, sun shimfiɗa tarko daban-daban a cikin doron ƙasa, wanda idan ka tsallake wannan tarkon, in baka yi hankali ba ka faɗa ga wancan tarko. Idan ka tsallake wancan tarko, idan baka yi hankali ba ka faɗa ga wancan. Sun kafa tarko daban-daban. Wani ta gefen mata, a nan ne tarkon zai kama shi ko? Wani ta gefen kuɗi, a nan ne tarkon ke kama shi. Wani kuma Allah ya sami shi kiyayya da addini, babu waɗanda yake kyama a rayuwar shi face ma'abuta addini. Da fa an ce wannan malamin addini ne, to Allah Allah yake a samu wata mummunar kalma a yaba ma malamin, sai a maida malamin topic, ai ta zage shi. Wanda malamai suka ce duk wanda ka je yana aikata haka to zindiki ne. Kun kusan zindiki kafiri ya fi shi ko? Sai an sa zindiki wuta, an gama sa zindiƙai, sa'an nan ne ake ɗauko su Fir'auna a yaɓa sama. So ku kalla ku gani. Wani kuma Allah ya ba shi jarabawa ta yi ta wajen kiyayewa da abubuwan da suke na farilla a kan shi. Wani wallahi ga ciyar da iyalin shi nan Allah ya kame shi jarabawa. Tarkon da ya fada bai kiyayewa da iyalin shi. Annabi ya ce ya ishi mutum ga zunubi ya tozartar da waɗanda yake ciyarwa, ya kasance shi ya je ya ci nama da ƙwai can gefe, idan ya dawo gida a sai garin kwaki da gishiri, in ta ci a ba da na kuli, ya ce babu su ban bai. So ire-iren waɗannan duka da mutane daban-daban za ka ga kowa da inda tashi jarabawar ke fadawa. To ‘yan uwa musulmi, mu miƙe tsaye, mu yi tsaye, mu ga cewa mun gyara dukkanin inda kurakurai suke a cikin al'amuranmu. Mutuwar nan fa tana iya zo ma mutum kowane lokaci. An waye gari da wasu yau aka yi sallah azahar da su, amma kuma ba a yi la'asar da su ba. Wasu an yi la'asar da su, amma kuma yanzu da nake magana wasu na can sallah ake musu, za a kai su zuwa ga kaburburansu. Wasu ma suna can yanzu an aza a cikin kabari, yanzu ake rufewa. Kuma sun tashi lafiya lau kamar yadda muke ji mun tashi lafiya lau. Wani ma bai taɓa samun ribar rayuwa irin yau ba, kuma yau mutuwar ta iske shi, yau mutuwar ta iske shi zan ta ɗauke shi. Haka al'amarin yake, tunda dai ba notice ke ga mutuwar nan ba. Kuma fa azabar nan ta Allah gaskiya ce, za ta fara ne fa tun a cikin kabari, wanda za a riƙa sa fulaya ko almakashi ana riƙa guntar jikin shi, ana gugguncewa har ya mutu, har a ƙarar da shi, bai ɗanɗane ko da ɗaya bisa miliyan na abin da ake ɗanɗano a cikin kabari ba. Tunda ko haka al'amari yake, kuma yau yau ɗin nan kana iya ka buɗe idanunka, maimakon ka ga rufin ɗaki da ka saba gani, maimakon ka ga silin ko kuma ka ga POP ko kuma ka ga wani rufi na alfarma, sai ka ga itacen kabarinka. Mala'iku ne za su zo su yi maka tambaya, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki bai halicci wani abu a doron ƙasa mai kama da su ba. Siffa ce ta tayar da hankali, siffa ce mara kyawu, siffa ce mai matuƙar muni. Haka mala'ikun suke. Akwai mala'ikin da idan ya ɗauki sanda ya bugi dutse da ita, wallahi dutsen zai koma gari ga baki ɗaya. A wata shekara na ba mu misali, Abdullahi bin Umar, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Yana tafe fa akan hanya, ya kawo gun wata makabarta, sai ya ga wani kabari ya buɗe, wani mutum ya fito cikin kabari yana ci da wuta, yana gudu. Yana ya Abdullah, ya Abdullah, ya Abdullah, ka bani ruwa, ruwa, ruwa. Kishirwa yake ji, kuma a zuba mishi ruwa wutar ta mutu. Da za a haɗa kishirwa duk masu azumin duniya yau a haɗe ma mutum guda ita, bai kai kishirwa a kishirwar da ke cikin kabari ba. Don haka kishirwa yake ji. Abdullahi bin Umar ya ce, o daɗa ko yana nufin ya san sunana Abdullahi, Ko kuma irin abin nan ne da ya yi na cewa duk dai wani mutum Abdullahi ne, bawan Allah ne? Ya ce ban sani ba. Ya ce daga nan sai na ga wani irin ƙato ya fito cikin kabari riƙe da wata irin sarƙa ta wuta. Yana zuwa ya ja mutumin nan ya koɗa shi kayi bisa kabarin su koma ciki. To da bakin mutuwar Abdullahi bin Umar zuwa yau an shekarar 1300. To har yanzu fa ana na ana azabar, ba bari ake yi ba. Har wa yau ana na ana azaba. Sannan kabarin ga ka duba, ko ba a yi maka azaba ɗaya kurum a ce an bar shi ɗaki kamar masallacin nan, an rufe ƙofofi, an buɗa maka taga, ga iska, ga abinci kana ci, ga komai. Ka zauna ka shekara ɗaya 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 har shekara 1000 zaune baka ga kowa ba. Babu newspaper a cikin kabari ko babu waya balle ka bugo ka san me ake ciki gida. Babu wani abu, shikenan labarin gida ya yanke gare ka. Dan autanka na can kila ma yanzu haka saboda rashin uba maraici ya kama shi ya zama area boys, wanda shi kake ji da shi baka iya runtsawa sai ka gan shi. To abin takaici, ga ka kwanci a cikin kabarin baka iya samun mai kawo maka labarin gida, ko baka taba ganin wani ɗan adam ya taho a gurinka. Mutumin da fa kadai ke samun masu taya shi hira shine wanda ya rayu yana bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka hadisi ya inganta, sunna tana taya hira a cikin kabari. Haka ma wani mutum ya kamo hanya, wani daga cikin manya-manyan magabatanmu na gari, sai ga wata jana'iza. To yana da wata al'ada, duk inda ya ga ana jana'iza to ba zai wuce ba sai an yi da shi. Shi na fa ya bi su aka kai ga kabari aka sa, to yana biye da su sai ya yi wata magana. A wannan lokacin da ya magana sai ya ji cikin karagar an karɓa mishi maganar, ana yi mishi magana cikin karaga wagga ta gawa. Sai ya dafe baki biye yake har aka sa mamacin nan cikin kabari. Mutane suka watse bai tafi ba. Mamaki yake, ya ji ana magana cikin likafani. Sai can sai ga wani ya taso daga cikin kabari, sai tare shi na roƙon shi don Allah ya faɗa mishi, don Allah shi wane ne? Ya ce ai ni ce sunna, ina kasancewa mai tayawa hira ga ma'abutana a cikin kabarinsu. Ita kan sunna za ta yi ta ɗebe maka kiwa, dare da rana za ta zo maka, labari kake so ka jiya na kaza sai ta zo maka ta taya ka hira a cikin kabarinka. Amma wanda bai bi sunna ba kan kabarin zai zama mishi azaba. Sannan kabarin ko ba a sa azaba ciki ba aka barka baka da labarin gida, kai baka ko san ma ina ne ba, wani gari ne kake baka sani ba. A ɗaya barka a haka ka shekara 1000 baka da labarin kowa, baka taba ganin kowa ba, baka taba daga kai ka dubi sama ba. Alhalin da ka kasance mota sai wanda kake so kake shiga, gida sai irin wanda kake so. In ka zauna ga gare ka ji yanzu ka dan kwan biyu cikin garin nan ba daɗi jikinka, sai ka biya kawai baka China, baka Dubai, baka London, baka ina, kana zagayawa kana shan iska. To yau ga ka kwance wuri guda, to balle kuma ga azaba, azaba kuma irin ta Allah wadda take mai tsanani, wanda babu shakka ya uwa musulmi wannan ba ƙaramin al'amari ba ne gare mu. Mai tuntuni mu gyara ayyukanmu na duniya, mai tuntuni kuma mu gano cewa babu shakka babu fa abin da zai tseratar da mu na nasaba, zamana dan uwan wane ko zamana kusa ga wane ko jikan wane ko dan uwan wane bai fa kuɓutar da kai a gobe kiyama. Tun a gurin mutuwa kamar yadda muka yi karatu, yan uwantaka wallahi ba za ta yi amfani ba. Bayan an mutum kuma yan uwantaka ba za ta yi amfani ba. Zama a cikin kabari, a fito da kai daga kabarin a yinin kiyama, ka miƙe cikin farfajiyar kiyama har a gama abin da ake yi, yan uwantaka ba za ta yi amfani ba ko alama. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, na saba karanta muna hadisi, yaya al'amari yake gare shi a yinin kiyama da mahaifin shi Azara. Yalqa Ibrahimu abahu Azara yawmal qiyama wa ala wajhi Azara qataratun wa ghabara. Annabi Ibrahim zai haɗu da uban shi a yinin kiyama, uban shi Azara, alhalin ga fuskar shi akwai wulaƙanci da kuma ƙura. Sai ce, ya ɗana, A duniya na saba maka, na yi wauta, amma yanzu na gano kuskure na, ka roƙa mini Allah, Allah ya gyara mini, Allah ya yafe mini. To ana cikin haka fa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam zai je ya daga hannu ya roƙi Allah, ya ce ya Allah, kai min alƙawali ba ka wulaƙanta ni a yinin kiyama. To wane wulaƙanci ne ya fi a ce ubana an nesantar da shi daga rahamarka? Sai a ce ya Ibrahim, ma ta hata rijlaika, ai unzur ila ma ta hata rijlaika, yi dubi zuwa ga abin da ke ƙarƙashin ƙafafuwanka. Yana dubawa sai ga mai da uban kura ta yi wanka da kayan ƙazamta, a sa mala'iku su ɗauki kuran su jefa a cikin wuta. Sai wani ce ai wannan hadisi ne mai rauni. Sai mu ce hadisin yana a littafin Sahihul Bukhari, a sahu kutubil musannafa, hadisi na 3350 da hadisi na 4768 da 4769. Hadisi ne ingantacce, babu ko shakka. Bugu da ƙari, mu dubi irin kariyar da Abu Talib ke baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai gashi mutuwa ta ɗauke shi yana cewa wa ana ala millati Abdul Muttalibi. Alhali Annabi na ce mishi ya baba, ka ce la ilaha illallah ta zamo kalmar da zai maka hujja da ita a gobe kiyama. Sai bai faɗa ba. To amma daga ƙarshe Al-Abbas ya ce to ya Rasulullahi, ka san irin taimako da gudunmuwar da Abu Talib ya baka. Shin hal na fata Abu Talib, shin ko zaka amfani Abu Talib? Ai bi ma'ana hal tanfa'u Abu Talib, zaka amfane shi a gobe kiyama? Yace na'am. Yace zan same shi a can cikin wuta, sai in maishe shi bakin ganga ta wuta. Za a aza mishi garwashi ɗaya ne na wuta yake taɗin jikin shi, ya yi tsaye bisa ga wannan garwashin, amma kwakwalwar shi tana tafasa saboda tsananin zafi. Annabi ya ce fa innahu la ahwanu ahalin nari azaban yawmal qiyama, shi yafi kowa sassabce azaba a yinin kiyama, wanda fafanya shi tana tafarfasa saboda zafin wutar da take ƙarƙashin shi. La haula wala quwwata illa billah. Kuma wannan fa jinin annabi ne, dangin annabi ne. Ka duba Abu Lahab, wanda shi ma dangin annabi ne fa, da Abu Lahab da Abdullahi mahaifin annabi ubansu ɗaya. Amma tare da haka Allah ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabba. Ku duba ku gani, wuta fa za a sa Abu Lahabi a kona shi a gobe kiyama. Don haka zumuncinka da wani bai amfaninka. Sa'annan daga ƙarshe a yinin kiyamar, idan mutane sun tashi firgice, ga azabobi nan, ga mala'iku tsatsaye, su mala'ika Jibril, ga kowa tsatsaye, mala'iku duka sun doddona kansu, babu wanda ke magana cikinsu. Yau mai yakumar ruhu wal mala'ikatu saffa la yatakallamuna.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar muna a wannan yinin mala'iku za su tsayi. Mala'ikun nan sun lunka mu da yawa ninkin ba ninkin. Za su zo su yi tsaye gungu ɗaya. Mala'ika Jibril shugabansu yana tsaye, wani mala'ikin har iya ganin ka girman shi ne. Kowannen ya soke kai ƙasa, la ya takallamu na ba su iya magana, ba mai magana cikinsu, illa man azina lahu Rahman, sai wanda Allah ya ba dama. Ya ce ina mala'ika ne ce ya Allah karɓawarka, labbaika. Ya ce to menene bayani akan kaza akan kaza, alhali Allah ya fi shi sani. Allah madaukin sarki ce zalikal yawmul haq, wannan shi ayyini na gaskiya, waɗannan yannan da muke rayuwa a cikin su yanne ne na ƙarya, waɗanda mutum na da damar yayi yadda ya ga dama, amma wannan shine yawmul haq. Faman sha'a takaza ila rabbihi ma'aba, wanda ya so a wannan rayuwar tashi ta duniya sai ya riƙi makomashi a wurin Ubangiji gobe kiyama. Yace sai dai inna anzarnakum azaban qariban.
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Allah Maɗaukakin sarki Yake karantar da mu zalikal yawmul haq wa man sha'a ittakaza ila rabbihi ma'aba inna anzarnakum azaban qariban, cewa lalle ina muku gargaɗi gargaɗi akan wata azaba wadda take makusanciya. Kana kallon kiyama nesa, ashe mutuwar kana nan yau da daddare. Kana kallon kiyama nesa, ashe a cikin kabarinka, kana a kabarinka, sa'an nan ne za a yi sallar idi, baka da labari. To wannan azaba Allah ya ce qariban, yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu, yinin da mutum yake dubi zuwa ga abin da hannayen shi, abin da damayen shi suka aikata. Fa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Kafiri ya ce ya kai cuna, ina ma a ce na kasance turda. Domin ga mala'iku nan tsatsayi, ga kowa nan tsatsayi, an halarto a wannan yinin, ga wutar jahannama an wuce da ita. Mutum yana gani babu wani mai iya bashi wata kariya. Uwa ta gudu ta bar ɗa, uba ya gudu ya bar uwa, mace mai ciki ta haihu ta take abin da ta haifa ta wuce, mai shayarwa ta ɗauki ɗan ta wurgar ta sheƙa, ya tashi shi ma ya bi ta. Haka ake tafi a cikin wannan yinin. To mafi girman abin ban tsoro shine lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai kira annabi Adam ya ce, ya Adam, ya ce ka je ka fitar da rabon wuta a cikin ‘ya'yanka. Annabi Adam ya ce, ya Allah, menene rabon wuta? Alhali dukkanin mutane suna ji. Sai a ce cikin kowane mutum 1000, mutum 999 rabon wuta ne. Cikin kowane dubu mutum ɗaya ne za a ɗauka. Don haka sai a yi ma mutane ƙungiya dubu dubu dubu, cikin kowane dubu wanda ya fi shine zai shiga aljanna. To yanzu a aji irin su as-Siddiqul Akbar, a cire su a gefe, a cire irin su Imamu Malik, a cire irin su Sheikhul Islam, a cire irin su Ibnu Hajarin, a cire su Imamu Suyuti, su Ɗan Fodiyo da makamantansu. Unguwar ku ɗaya a ce a ɗauko wanda ya fi kowa. Anya kana zama wanda ya fi kowa a unguwarku? To cikin kowane dubu mutum guda ne zai shiga aljanna. To a wannan lokacin mutum zai yi furfura, lokacin furfurar bai yi ba. Mace ta take abin da ta haifa ba ta san ta take shi ba, ta wurgar da abin da ta haifa ba ta san ta wurgar da shi ba. Don haka yau uwa musulmi, mu gyara ayyukanmu, mu zamo masu bin Allah, masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, masu qiyamul laili da ayyuka na alkhairi daban-daban. Mu ci gaba da yin azumma ko da bayan wucewar Ramadana. Mu ci gaba da kyaututtuka da alkhairi da sadakokin da muka saba yi ko da bayan wucewar Ramadana. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai kuma a gurguje karatun tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana sanar da mutane cewa akwai memory card na malam azumin bana saboda
Ke cewa assalamu alaikum. Malam, mace wadda adda ciki idan ta yi azumi tana wahala, za ta aje azumi bayan sallah ta ramka ko kuma ƙaƙa za ta yi? Amsa ita ce, babu shakka malamai sun yi saɓani kan hukunci irin wannan mace. To amma mafi kyawun hukunci shine za ta aje azumin a bayan sallah sai ta ciyar, ko kuma matun cikin azumin tana iya ta ciyar din. An fahimci wannan? Wanda yake yana iya yayi azumi, amma idan yayi azumi yana samun cutuwa, kamar mace mai ciki ko mace mai shayarwa. An fahimci wannan? Ko tsoho wanda ya tsufa tugub-tugub, duka waɗannan idan sun yi azumi za su wahala, kuma suna iya cutar da kawunansu. To waɗannan idan sun aje azumi, ba ranka shi za su yi ba, za su ciyar ne. Wani ya ce a'a, mai ciki ana kiyasinta ne da marar lafiya, shi ko marar lafiya rankawa yake yi ko? Sai aka ce a'a, wannan kiyasi ne fasidi. Ciki cikin jin daɗin rai ake samar da shi ko? Rashin lafiya ko ba samar da ita ake ba, gudunta ma ake yi, riskuwar mutum take yi. Ciki Ba a waraka gare shi sai an haihu. Rashin lafiya ko magani ake sha don biɗan waraka, ko yau ma ta zo ta zo ko? Akwai bambance-bambance daban-daban. Rashin lafiya abin bakin ciki ce, ciki kuma abin farin ciki ne. An fahimci wannan? Ciki ba rashin lafiya ba ce, ƙaruwa ce. An fahimci wannan? Don haka wadda ke da ciki ba za ta ranka azumin ba, za ta yi fansa ne. Wa alal ladzina yutiqunahu, sai ku cika ma kanku, shine hukunci. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Mai tambaya na biyu kuma yana tambaya ne akan raka'a nawa ake yi sallar tarawihi da kuma riƙa alƙur'ani a lokacin sallar tarawihi. To, babu shakka matsalar tarawihi matsala ce mai girma, malamai sun yi saɓani a kanta. Sai dai abinda mutum zai hutar da kanshi da saɓani, ka fitar da kanka daga cikin saɓani, shine ka tsayu akan abin da annabi ya yi. Hadisi ya zo na Ummul mu'minin Aisha, hadisi ne muttafaqun alai. Aisha tana cewa ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Tace annabi bai zamo yana ƙarawa ba a cikin watan Ramadana da watan da ma ba na Ramadana ba akan raka'a 11. Yusalli arba'an, yana sallatar raka'a huɗu. Fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, kada ka ma yi tambaya game da tsawon wayannan raka'o'in da kuma kyawansu. Sa'an nan ya sake mai da wasu raka'a huɗu, sa'an nan ya yi uku, su ne raka'a 11. Waɗannan su ne abin da suka tabbatu daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai sun ce an samu wani hadisi da ya inganta cewa annabi yana raka'a 20 har da uku ko? Hadisin Abdullahi bin Abbas. To hadisi ba haka kurum ake ɗauka shi a yi aiki da shi ba, sai dole an bincika an gane inganci shi. Wanda babu shakka hadisin za'ifi ne, yana da dalili tabbatacce wanda ke raunanar da shi. Cikin salsalan marwaitan hadisin akwai wani dattijo da ake kira Abu Shaiba, sunan shi Ibrahim bin Usman, alkunyar shi Abu Shaiba. Malamai sun tabbatar da cewa matarukul hadis, mataruki ne, ba a karɓar ruwayoyin shi, to shi ya ruwaito hadisin. Don haka hadisin raka'a 23 a lokacin annabi bai inganta ba. Akwai hadisin raka'a 11 a lokacin Umar. Annabi ya fara sallar tarawihi, yana gudun a fallanta ta ga jama'a ko, sai barinta a cikin jam'i don gudun kada a fallanta ta. Bayan wucewar annabi, Abubakar ya zo ya wuce, bayan wucewar shi sai Umar, sai Alfaruk ya isko mutane a cikin masallaci. Wasu ba su da hadda, suna son su yi su tsayi su daɗe suna sallar, amma ko ba su iya saboda rashin hadda. To abin sai Umar ya duba ya ga wasu, wanga yana ƙoƙari ya bi wannan, wannan na ƙoƙari, sai ce to da dai na haɗa mutane akan limami ɗaya. Sai ya naɗa limami ɗaya ya riƙa jagorantar maza sallah ko ya naɗa Tamim, shi kuma ya riƙa jagorantar mata sallah ta ainihin tarawih. To da ya hore su, ya hore su ne da raka'a 11 bisa ga ruwaya mafi inganci. Sai dai an samu ruwayar ta ce raka'a 21 ya ce a yi, wata ta ce raka'a 20, wata ta ce raka'a 23. To duk waɗancan ruwayoyin da suka ƙara daga 11 ɗin babu wadda ta inganta. Raka'a wadda ta ce 20 yake yi, cikin maruwaitan hadisin akwai wani maruwaici da ake kira Yazidu ɗan Husayb. Yazidu ɗan Husayb babu shakka hadisan shi ba su kai martaba na hadisi sahihi ba, sannan ba a karɓar abin da ya yi tafarrudi ga ruwaito shi. An fahimta? Ko da bai saba ma wani ba, to balle ya saba ma man huwa awsaqu minhu, shine Muhammad ibn Yusuf, daga wanda ake kira As-Sa'ib bin Yazid, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Bugu da ƙari, ruwayar ɗaya kuma ita ma a cikinta akwai rawi wanda yake da'ifi, wanda ake kira Ibnu Abi Zubab.
Wanda marwaici na shi ma da'ifi, munkarul hadis. Wata ruwaya wadda ta zo a cikin Muwatta, bancin ya kawo mai 11, sai kawo wata daga Yazid bin Ruman, ya ce a lokacin Umar raka'a kaza aka yi, sai bai ambaci raka'a 11 ba, ya ambaci abin da yake sama ga 11. Malamai suka ce Yazid bin Ruman bai yi lokaci da Umar ba, ko da aka haife shi Umar ya daɗe da rasuwa, ya za a yi ya ba da labarin abin da ake lokacin Umar? To da dai sauransu da sauransu, duka dai raka'a 11 su ne mafi inganci. Bugu da ƙari, wasu hadisai sukan zo da raka'a 13. To 13 ɗin nan, a wani lokaci sahabban da ke ruwaitar hadisan sukan lissafa 11 na tarawihi, sai su lissafa raka'a biyu na raka'atal fajiri. Mun san raka'ata ne yake ko? Sai alfajiri. To raka'ata ne in an ka ɗebe nono saboda idafa sai zama raka'atal fajiri shine sunanta. In kuma ya zo bagiran nasba da jarra raka'atai ne, sai a shafe nonon sai zama raka'atayil fajiri. An fahimta? Duk da yake da yawa ana faɗi ba daidai ba. To raka'atal fajiri sai a lissafa da su da tarawihi 11, sai su zama nawa? To sa'an nan akwai wata sallah wadda ake yi raka'a biyu masu sassabci bayan sallar isha'i. Wata rana sai wani sahabi in yana leƙen ko sallah nawa annabi ke yi cikin dare, da an yi sallar isha'i sai ga annabi ya yi biyu, can cikin dare sai ga annabi ya yi 11, sai ya haɗa ya ce 13. An fahimci wannan? Bugu da ƙari, annabi na da idan zai yi nafila yakan yi kuma wasu rakawoyi biyu waɗanda ba cikin nafila suke ba, masu ɗan sassabci, domin su ba shi nishaɗi ga yin sallar. To wata rana sai ya yi su guda biyu ɗin, ya sallaci raka'a ta 11 na tarawihi, sai marwaci ya game ce 13. To amma babu shakka annabi bai taɓa zarce raka'a 11 ba. An fahimci wannan? Sa'an nan idan kai 11 farkon dare, ba za ka sake yin wasu ba ƙarshen dare ba. Wani sai ce a tarawihi, qiyamul laili, tuhajjud, sai ce abubuwa ne uku mabambanta. To babu shakka kamar Abubakar cika Garba, ba abu guda ne aka kira da sunaye daban-daban ba. To haka yake. Ana kiranta qiyamul laili idan ya kasance wanda ya yi ta bai yi bacci ba, ko da ko 3 na dare kai ta, in dai baka yi bacci ba ka farka, to sunanta qiyamul laili. Idan ko kai bacci ka farka sannan ka tashi ka yi ta, sunanta tahajjud. To qiyamul laili da tahajjud idan cikin azumi an kai su, sunan su tarawih. An fahimci wannan? Don haka sallar tarawihi ita ce tahajjud, ita ce qiyamul laili. Ba a kuma zarce raka'a 11. Da ka cika 11 shikenan. Idan ka yi ta farkon dare tare da liman raka'a 11, in ka je ka kwanta ka yi baccinka, Allah zai rubuta maka ka sallaci dare har zuwa kiran sallar asuba. Don haka ba sai ka wahala kanka kuma yi cikin dare ba. An fahimci wannan? In ko baka yi farkon dare ba, sai ka yi ta ƙarshen dare. An gane wannan? Amma ba a ta farkon dare sa'an nan a koma a yi ƙarshen dare. A takaicen takaitawa kenan. Ta ɓangaren kuma riƙa ƙur'ani a yi karatu, to akwai malamai masu wannan ra'ayin. Akwai Ummul Mu'minin Aisha tana da wannan ra'ayin, takan sa bawanta ya riƙa Ƙur'ani ya shiga gaba yana ainihin limanta sallah. Bugu da ƙari, Ibnu Taymiyya yana da wannan ra'ayin. To sai dai ni a iya nawa tunani da kuma inda na yi karatu da abubuwan da na ɗan karanta ƙalilan, ni na fi ganin saɓanin fahimtar su Ibnu Taymiyya ita ce sawaba. Allah ya ce fakara umma ta yassara. To Allah bai aza maka ka karanta abin da bai sauƙaƙu gare ka ba, sai ka karanta ma ta yassara, abin da kake iya karantawa. Ko da ko sura ɗaya ce za ka yi ta maimaitawa, yi ta maimaitawa. Mai limancin sallah ya yi ta maimaita sura ɗaya, ya yi ta maimaitawa. Annabi ya aike su kan wata buƙata, da suka dawo suka kai ƙara, ya Rasulullahi, wane sallah sura kaza maimaita ta kawai yake yi. Sai annabi ya kira shi ya ce, kai, don me kake maimaita ta? Ya ce, wallahi don ina son suran ne. Sai ce, to lalle ga albishir, Allah ya ce a faɗa maka shi ma yana son ka. So kun gani, don haka sai ka maimaita. To balle in ma ga limamin da ya haddace Qur'ani shikenan. Sa'an nan ba dole ne sai an sarki Alqur'ani ba.
Cewa sai an sabke Qur'ani haqiqatan al'amri, to wani na mai kiran ma wasu bid'a shine ke yin tashi bid'a ko? An fahimci wannan? Kana hangen bid'ar wani amma kuma ka take taka. An fahimci wannan? Ba a hore ka da yin haka ba. Ka ku tsayi ku yi sallar nan kamar yadda annabi ya yi ta da kuma sahabbai, shine mafifici. Ba sai an ko da bakara ka haddace ka karanta ta kai ta maimaita ta tayi misali, ko kul a'udhu birabbil falaq ce karanta ta, ba sai an kallafa mare sai an yi abin nan ba. Sa'an nan ɗaukaka sauti shi ma ga salloli na nafila ba abin da shari'a ta yarda da shi ba ne. Annabi ya fito wata rana akan hanya, sai ya ji Abubakar na sallah ya mai da murya can ƙasa. Shi kuma Umar da ya tarar da Umar sai ya ji Umar ya ɗaukaka sauti sosai. Da gari ya waye ya haɗe da su sai ce kai sautin ya yi ƙasa sosai, kaɗan ɗaɗɗako shi kaɗan. Kai kuma Umar sautin ya yi yawa, ka rage shi. Wala ta ji harbi salatika ko? To don haka ana so zamanto a ɗan tsagaitar da murya, sa'an nan daga ƙarshe kuma a sa ikhlasi ciki, domin wani lokaci abin sai kaga kamar dai ikhlasin ya ɗan karamta cikin lamarin nan. An fahimci wannan? Akwai alama ta karamci ikhlasi. Amma ina roƙon Allah da ni da ku da dukkanin musulmi, duk wanda yi wannan sallar Allah ya karɓa mishi, kuma Allah ya sa ta kasance sanadiyar tsira gare mu duniya da lahira, ta zamo dalilin biyan buƙata gare mu duniya da lahira. Akwai lokaci ko? To sai mu karanta tambaya guda ta zama ita ce ta ƙarshe ko? To, wannan tambayar ya ce hukuncin idan namiji ya biya sadakin mace, shin yana iya ya sadu da ita saduwa ta aure ko kuma bai yiwa ya aikata haka? To, babu shakka akwai rukunai na aure waɗanda sai sun cika ne sa'an na aure ya tabbatu. Kun ga akwai sadaki, akwai wali, akwai shaidu ko? To wanda mu a nan bisa ga namu urfi sadaki ajiya ce ake kawowa. Mun kawo ajiyar sadakin mu domin mu rufe ƙofar kada wani ya shigo. Da wani ya zo ya ga yarinya yana so, sai aka ce mishi ai ha an biya sadakinta, sai kaga ya dafa kai ya koma ko? Amma ya an ce tana da mai son ta, ai ya ma yi magana da iyayenta, sai tambaya an biya sadaki, a ce ya ce to ai allura ce cikin ruwa ko? To shine, amma iyayen ba su karɓi sadakin da niyyar cewa sun halatta ma mata ba. In ko har kana so ka yi ga haka, idan aka ɗauko sadaki to sai a ce ga sadakin wance, kai waliyinta ka karɓa, ga mushidu, aure ya tabbatu, saduwa na iya faruwa. In iyayen sun ce eh mun ji mun gani, shikenan. Idan ko sun ce ba mu ji ba ba mu gani ba, in kana iyawa ka ba su ajiyar sadaki, in baka iyawa aje ga hannunka har da kuka tsara. An fahimci wannan? Domin da yawa akan ba da sadaki wata matsala ta zo a maisuwa ko? Da ana nufin aure ya kullu ana mai da sadaki. An fahimci wannan? Sannan da yau shi mijin bayan ya kai sadaki zai faɗi ya mutu, ‘yan uwa ne kila mai hali ne, da tsaye za su yi su ce ba a ɗarma aure ba, don haka ba ta gado ne. An fahimci wannan? Za su yi tsaye su ce ba a ɗarma aure ba, ba ta gado ne. An fahimci wannan? Don haka mutanenmu a nan ga tasu fahimtar suna karɓar sadaki ne a matsayin ajiya. Don haka don Allah mutane a kiyaye, a kiyaye da wannan, domin an yi ta rubuto mai irin wannan tambayar, wanda daga ƙarshe insha Allahu ta'ala akwai dai waɗanda suka yi tambayoyi da ba za a samu karɓawa ba. Akwai wanda ya tambaya kan test tube baby. To babu shakka dunkule dai haram ne. Mun yi alƙawalin karɓa mishi, to na manta sai yanzu. ‘Ya'ya waɗanda ake haifuwa ba cikin cikin uwa ba, a ɗibi mani namiji da ƙwan mace a haɗa su a wani guri a haifi ɗatu, wannan bisa gaskiya malamai sun tabbatar da cewa haramun ne.
Je samu fatawar lajina adda'ima lil buhusi wal ifta, zaka tabbatar da wannan. To daga ƙarshe, 'yan uwa musulmi, ina roƙon gafara ga dukkanin waɗanda suke nan, wanda na yi ma wani abu wanda yake ba mai daɗi gare shi ba, da wanda na faɗi wani aibin shi ya ji wani abu garan shi da sauransu, ina neman gafara. Kuma dukkanin wanda yake wannan gurin, idan yana ɗauke da wani haƙƙi na ko ya je ya faɗi wani abu ya ce na ce ni ban ci, alhalin ban ci ba, to duka ni dai na yafi. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya karɓi ibadodinmu gabaki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.